Gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Radda, ya mayar da zazzafan martani bayan da ake cewa gwamnonin Najeriya ɓarayi ne. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ya faɗa cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok, bayan da dai Umar Dikko Radda, wato gwamnan jihar Katsina, ya fito yake ta mayar da zazzafan martani bayan da mutane suke ta magana akan cewar gwamnonin Najeriya ɓarayi ne, musamman ma 'yan arewacin Najeriya. To akan hakan ne dai shi wannan Balaraban gwamna ya fito, inda yake tofa albarkacin bakinsa bisa kalaman da ya ji wasu mutane suna yi bayan da ya siya mota ƙirar Bugatti, inda ya fito a fusace yake magana akan cewar ai in dai za a share wa talakawa hawayensu, to dan gwamna ya siya wata mota hakan ba zai sa mutane su dinga cewa gwamnoni ɓarayi ba ne. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Gwamnoni ne kaɗai ɓarayi Najeriya? Barayi nawa aka kama aka kuɗin da ba a tunani, wanda ko kujerar rabin kujerar gwamna ba su kai ba? It's about individual integrity na mutane. But it's wrong for mutane su riƙa generalizing mutane, suna kiransu all sort of names. Wani ma wanda bai da credibility ɗin da zai kira ka da wannan suna. Da aka yi mi? Ba public trust ne. Shugabancin nan, duka shugabancin nan trust ne. In ma baka ansa ba gaban mutane, za ka ansa gaban Allah. But abin da ke da amfani a gwamnati, a tabbatar da cewa kuɗaɗen al'umma suna yi ma al'umma aikin da ake yi, suna kaiwa gare su. Me muke yi? In kana son kuɗi su cascading down, in ka zo ka yi capital project a creating jobs, you are bringing money down to the people. Ko baka ƙauna Allah, masu kasuwanci wurin sai sun samu arziki. Ma'an da suka yi wani abu na wani mai sai da kaza, mai sai da kaza, wanda zai je ya aikin ƙarhi a bashi kuɗi, wanda za ta sai da abinci wurin da ake leburanci. Sai ka ga ƙasa ta tsaya cak in ba a manyan ayyuka. Ko jiha ta tsaya cak in ba a manyan ayyuka, ko local government ta tsaya cak in ba a manyan. Yanzu in ka tafi local government na jihar Katsina a yau, za ka ga ana ta activities, mutane na shigowa, 'yan kwangila, 'yan wane ne, kowane irin sort of mutane. Me yasa? Saboda kuɗin ya kai ga al'umma. Amma sai an tabbatar da kuɗin suna kaiwa ga al'umma. Ai tun da aka ƙirƙira Najeriya ake yin federation account, ake rarraba kuɗi daga federal da state da local government. Kuɗin nan ma an raba su, kashi 52 na federal government, 48 ne ake raba ma jihohi 36 da local government 774. So tun da aka ƙirƙira Najeriya, kuɗin da ake ina suke? Ko ka ce mani babu project, ko ka ce mani ba aiki, ko ka ce mani ita ma sata ba yi. Duka abubuwan nan wato sai mun yi examining ɗin mu kanmu individuals, a sannan mu iya ba da wani judgment akan anybody. A shawarwarin da muka yi da gwamnoni, tun da ko ranar mun yi meeting na cewa ya zama wajibi gare mu mu ɗauki tsari guda ɗaya a wanda za mu kawo ma yankin mu tsaro a bakin gwargwado. Domin a lokacin mun fahimci cewa idan muka yi a maganin tsaro a Katsina, ba mu tara ɓangaren Zamfara ba inda muke da boda da su, to aikin ba zai nasara ba. In kuma Zamfara ta yi, Katsina ba ta yi ba, aikin ba zai nasara yadda ake so ba, sai dai ya rage. Haka kuma idan Zamfara da Sokoto ko Kebbi ba su yi ba, akwai matsala. Haka kuma in Katsina da Kano da Jigawa ba su yi ba, da Kaduna, nan ma akwai matsala. A so mun fahimci wannan. A daidai wannan lokacin da wasu gwamnoni suka ga abin da muke yi, suka zo suka anshi dokar da muka yi, suka je suka kafa rundunoninsu kamar Zamfara da Sokoto. To alhamdulillahi, a wasu gwamnonin ba su yi ba saboda suna ganin bai kamata kila lokacin su yi ba, ko kuma yanayin abin da ya kawo mu muka yi, Kila su ba su shiga wannan yanayin ba. So bisa ga wannan dalilin ne ya sa ka ga ba mu yi rundunar tsaro ta arewa maso yamma ba. Kamar yadda yawancin mutane suke maganganu cewa ga arewa maso yamma, wai kudu maso yamma, su sun yi rundunar su kwanan nan. Amma kafin su yi rundunar su, mutane za su iya tunawa cewa mu fa a arewa ni wata na 5 da na yi wannan rundunar, kuma Zamfara ta yi, Sokoto ta yi, kuma a lokacin Kebbi ta so ta yi, ban san abubuwan da suka hana su su yi ba a lokacin. Kuma yanzu haka satin nan mai zuwa za mu je mu ƙaddamar da ta Kano. Kano ma sun yi nasu rundunai. So idan aka yi irin wannan rundunonin ne sannan za mu nemi haɗin gwiwa da sanaji yadda za su yi aiki tare.
RFI. Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda gwamna Umar Dikko Radda ya fito ya mayar da zazzafan martani bayan da wasu 'yan social media suke fitowa suke ta magana akan cewar gwamnonin arewacin Najeriya ɓarayi ne. Bisa yanda aka ga Umar Dikko Radda ya siya mota ƙirar Bugatti. To akan hakan ne dai mutane suka fito suke ta magana akan cewar anya kuwa baya awon gaba da kuɗin talakawa. To akan hakan ne dai ya fito a fusace, ko kuma dai aka yi hira da shi a fusace, inda yake magana akan cewar shi fa a je a duba jihar Katsina menene baya yi. Haka zalika in dai za a je a samarwa talakawa farin ciki, to ai kuwa shi hakan ba zai sa a dinga ce masa ɓarawo ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,